Jama'a, siyasar Najeriya sai mai taurin rai, mutum sai ya samu ma hawan jini. Tun da aka gama zaɓe da aka fara ɗaukaka ƙara zuwa wato kotunan na ƙararrakin zaɓe na Najeriya, aka fara samun abubuwa. Wannan ne karo dai na farko da muka ga cewa an taɓo gwamna, saboda mutanen da suka yi su House of Reps su waye, akwai wanda ake ta ciccirewa bayan sun riga fa sun hawa sun fara aikin su. Wasu mutane ma da aka yi magana da su a Kano sun ce kusan wannan satin gaba ɗaya har an fara kawo jami'an tsaro, saboda kamar an san za a samu matsala. Kada ku manta akwai mutane da ina ga ɗaya ciyaman ne da suka yi magana, kamar irin yanayin maganan da suka yi ya zama kamar cewa za su kashe duk wanda ya kwaci mulki daga hannun Abba Gida Gida. Wanda shi ma gwamnati Abba Gida Gida sun fito su yi magana, sun ce babu ruwansu da wannan mutanen, kuma kamar an soke wannan mukaman da suke kan mutane biyun nan, saboda abin da suka faɗa kamar sun yi threatening judges ne na tribunal ɗin kenan. Ba wannan ba, yau da safe akwai ɗan jarida, ko ce 'yan jarida na BBC da ma namu na Daily Trust, wanda har polisa suka dudduke su saboda an hana su shiga, saboda an cewa mutane 50 ne kacal ake so a ciki. A mutane 50 ɗin na hadda judges ɗin, hadda su lauyoyin mutanen da suka kai karan da su kuma mutanen da suka kai karan. Wani ɗan jaridan mu ma, Salim Umar Ibrahim ma, shi kam har an fasa mai waya saboda kokowa da suka yi da polisawa. Polisawa suka ce sai dai su tsaya a mita 10, even su nisance su kwata-kwata ma, kar a yi ma hoto, wanda su kuma dole su 'yan jarida ne sun so su dan samu hotuna. So ba wanda ya san wasu abubuwan da ya faru a ciki, duk da dai akwai 'yan jaridu kaɗan da aka bari suka tafi wurin. Amma ba wannan ne ma ba labarin fa. Kotun ƙararrakin zaɓe ta Kano yanzu haka sun sauke Abba Gida Gida, sun ce wai bai ci zaɓe ba, saboda a zaɓen da aka yi, a binciken da kotu ta yi, sun ce wai sun gano cewa a ballot paper, wato takardar zaɓen da aka yi, an ce kusan 163,000 da kuma 633 aka ce wai gaba ɗaya babu stamp da zai nuna cewa eh, an riga an yarda da shi daga INEC office da har za yi zaɓe da shi, kuma an yi zaɓe da shi, kuma duk zaɓen yana nuna cewa NNPP ne aka zaɓa. So idan aka cire wannan 160,000 da wannan ɗan kan, to zai zama na cewa Gawuna ne ya ci. Inda a yanzu ma haka an nuna, mun ga hotunan da yake nuna cewa mutanen Gawuna suna farin ciki, wanda kuma aka san cewa mutanen Abba Gida Gida definitely bara suna cikin bakin cikin inda abin ya zamana. Kuma ka kuma ta riga an san cewa dole ya kamata a ce kila su su yi appeal, su kai ƙara kotu na gaba. A yanzu dai wani bidiyo ya fito wanda har aka ga cewa wasu mutane, wato kaga alamu dai mutanen Gawuna ne, suna nuna farin cikin su, wasu matasa suna murna abin da ya faru. Ku kalli bidiyon. Shi da ma siyasa ya gaji haka, an ce faduwan wani tashin wani. So ba za ka ga laifin wanda su a ce suke murna cewa Gawuna ne ya ci ba, ba za ka kuma ga laifin mutanen da suke bakin ciki cewa an ce Abba Gida Gida ya faɗi ba. Amma kuma constitutional right ɗin shi ne, Abba Gida Gida zai iya kai ƙara kotun gaba saboda ya ƙara fahimtar da mutane, kila ya kawo hujjoji da zai nuna cewa wancan abubuwan ba matsala ba ne, ba daga wurinsu ba ne aka samu wannan matsalan. Allah ya kyauta. Menene ra'ayoyinku game da wannan abin da ke faruwa a jihar Kano? Mutanen Kano da kuke can, menene ra'ayoyinku? Zan zo in je ra'ayoyinku a comment section. Amma dan Allah, na san magana ma ba na siyasa ba ma, mutane na da sauran zagi, ko wani ya zo ya faɗi ra'ayin shi. Shi yasa idan na faɗi ra'ayina game da abu, sai in ce muku ku faɗi ra'ayoyinku. Ra'ayin wani ba zai zama naka ba. Ba dole ba ne mutum a ce ra'ayoyinku ya zama ɗaya ba, haka Allah ya yi mu ba. Kuma kada saboda mutum bai so abin da kai ka so ba ka fara zagin shi. Dan Allah kada ku zo comment section kuna zagin mutane. Idan za a yi magana, a yi magana na fahimta. Idan har kai kana ganin cewa a'a, bai kamata a ce an soke Gawun Gida Gida ba, to ya kamata ka fito da hujjojinka na mai ilimi da za a fahimta, ba wai a ta zagin juna ba. Ko kuma kana ta gefen Gawuna ne, kowa na da ra'ayin shi, kuma Allah haka ya yi mu. Allah ya kyauta.